Halin da muka shiga yanzu, kamata ya mutuna shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, wane ne shi? Wani mutum ne wanda yake bawan Allah, salihi, mutumin kirki, malami, wali, ya yi biyayya ga gausin zamaninsa, shine shi Ibrahim, ya tarbiyyance shi har sai da ya mai da shi kudubi. Don haka ashe ba Shehu Ɗahirin ba ne, hasken Shehu Ibrahim ya tashe shi, shi kuma hasken Shehu Ibrahim baya gushewa. Saboda haka idan mun tuna wannan, hankalinmu zai kwanta. Ya menene kamata yanzu mu yi? Shine kowannen mu ya tashi. Inda gaske kake mahaifinka ya rasu, ba hanyar shi. In dai ka damu da gaske, ba kukan ƙarya kake ba, ba birgiman ƙarya kake ba, ba kururuwar ƙarya kake ba, inda gaske ne, duba hanyar da ya bi kai ka tashi ka bi. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya tashi ya bi Shehu, Shehu ya mai da shi yadda yake nan, hasken Shehu ne ya tashe shi ya zama yadda yake. Saboda haka abin da ya kamata shine mu kwaikwayi, duk da dai kwaikwayon su akwai wahala, amma Allah adali ne. In ka tashi ka bi wali, ko baka kai shi tsarki ba, baka kai shi ilimi ba, baka kai shi matsayi ba, to wannan kyakkyawan niyyar sai hasken shi sai cika ka, sai a ringa ganin ka kamar shi, duk da baka kai shi ba. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi kana lillahi wa billahi wa minallahi wa ilallahi, yanzu kuma wa qad raja'a ilallahi alal ahdi wal misaq wal mahabbati was safa. Bai canza alkawari ba. Yanzu mu muna samarin nan baka duba ba, sai ka ga lokacin wazifa yayi sai mu gudu wani wuri, sai ga mutum ya kwana 3 bai wazifa ba. Amma a wannan shekarun ne zaka ga lokacin sallar asubahi an turo shi a keke yayi sallah, azhar an fito da shi yayi sallah, la'asar an fito da shi yayi sallah, maghrib an fito da shi yayi maghrib, an buɗe wazifa yana zaune da sharbi a hannun shi, ana komawa ɗaki kuma ya kama karatun alkur'ani. Rayuwarsa tana sa mutum, in dai ba munafiki ba ne, ba makiyin Allah da annabi ba ne, ya gasgata ɗariƙa, ba sai ya kalli kowa ba, shi kaɗai ya isa. In ka kalle shi kawai ya isa ka san cewa ɗariƙar Tijaniya gaskiya ce, faiba Ibrahimiyya gaskiya ce. Amma in ka ga mutum yana bibiyar yara ƙanana, yana kallon wasu mutane suna wani abu, a dama ba ɗariƙa yake so. In dai ita yake so, to ga halifofinta. Don haka Allah yake gaya mana, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Tafiyar irin Maulana Sautul Islam wa Lisanul Faida wallahi ba ƙaramin masifa bace. Dama a hadisi annabi ya faɗi ko mautul alimi salmatun fiddin. Ba ƙaramar asara bace muka yi, amma mu sani zahirin rasuwarsa mihina ce, amma baɗininta minha ce. Mihina bala'i, mihina musiba, mihina jarabawa, minha baiwa, minha kyauta, minha tagomashi. Saboda ka alhamdulillah ala kulli hal. Mu ne za a ba mu mu ce mun gode, a hana ma mu ce mun gode, a raya mana mu ce mun gode, a kashe mana mu ce mun gode, saboda Allah muke bi. Sheikh Dahiru Usman Bauchin nan bai zama Sautul Islami ba, bai zama Lisanul Faida ba, sai da ya zama na Allah zalla. To Allah nan fa da ya riƙe ya nuna mana Allah ne, ya ce Allah nan yana nan, in shi ya tafi Allah yana nan. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut. Ai Allah ya gaya wa shugabanmu sallallahu alaihi wasallam, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Dan haka kar ka ce a shikenan ɗariƙar Tijaniya, shikenan faila yanzu, shikenan ƙarya 'yan ɗariƙa. A ai 'yan ɗariƙa Allah suka riƙe. Shi ma Sheikh Dahiru Usman Bauchin Allah ya riƙe, mu kuma da muka bi shi Allah ya nuna mana. Shi kuma Allah rayayye ne baya mutuwa. Tun tun Shehu Tijani ya faɗi, a ɗariƙatu amruha qa'imun billah, azzawiyatu amruha qa'imun billah. Shehu Ibrahim ya ce alfaidatu amruha qa'imun billah. Dan haka don Allah yanzu duk wani wargi da duk wani wasa mu cire shi.
Kowannen mu yi ƙoƙari ya zama kamar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, duk da abu ne mai wuya, amma Allah yana da wani adalci. In ka biyo hanyar wani bawa babba mai daraja mai tsarki domin ka taimaki abin da ya taimaka, ka aikata abin da ya aikata, sai Allah ce iko Allah, kaga bawan nan ko kama kafa bawa na wani bai ba, amma gashi kyakkyawan niyya ta sa ya biyo hanyar da wani biyo, bari in bashi haske irin na wani. Shikenan. So da sai mu bar fashin sallah, mu bar fashin zawiyoyi, mu bar kiuya, kuma mu yi ƙoƙarin sadar da zumunci kamar yadda Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ke. Kaji da yanzu ya je wurin shi Abubakar Chota, haka zaka ji shi wurin shi Allah Harazim, haka zaka ji shi wurin Sheikh Abdul Fatih, haka zaka ji shi haka manya manyan shehunan nan, khalifofi, yan uwansa, sai ka ji ya je wurin wannan, ya je wurin wannan, ya je wurin wannan, ya je wurin wannan. Allah ya ba mu ikon irin wannan ziyara.